Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Cibiyar ta bayyana cewa duk da aiki tukuru da hukumomin lafiya ke yi na daƙile cutar, lamarin ya ci tura domin cutar na ci gaba da bazuwa a ƙasar. A halin yanzu an samu bullar COVID-19 a jihohi 27 na Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya, kamar yadda alƙalumar cibiyar daƙile yaduwar cututtuka a ƙasar, wato NCDC, suka tabbatar. Ministan kiwon lafiya Osagie Ehanire shine ya ce ya zuwa ƙarfe 11:30 na daren jiya Juma'a an samu ƙarin mutane 1,095 da cutar ta harba a faɗin Najeriya. An sallame mutane 208, sannan mutane 32 sun rasu. Jihohin da cutar ta bulla a karon farko a baya-bayan nan sun kasance Adamawa a yankin arewa maso gabas da jihar Filato a yankin arewa ta tsakiya. Har ila yau, jihar Lagos ce ke kan gaba da mutane 657, sai birnin tarayya da mutane 138. Kano tana da mutane 73, Ogun 35, Gombe 30, Katsina 21, Osun 20, Edo 19, Oyo 18, Borno 15, Kwara 11, Akwa Ibom 11, Kaduna 10, Bauchi 8, Delta 6, Ekiti 4, Ondo 3, Rivers 3, Jigawa 2, Enugu 2, Niger 2, Abia 2, Zamfara 2, Sokoto 2, Benue 1, Anambra 1, Adamawa 1, Plateau 1. Wani abu da ya ɗauki hankali shine cewa an samu jami'an kiwon lafiya su kansu guda 40 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Amma sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, wanda yake shugabantan kwamiti na musamman da shugaban ƙasa ya naɗa, ya ce kamfanonin inshora na ƙasa sun kawo ɗauki.
The premium in the sum of 112,500,000 for cover has been fully paid by the Nigerian insurance industry.
Boss Mustapha ya ce kamfanonin inshoran ƙasar sun ba da gudunmawar naira miliyan 112,500 domin ya zama inshora na ma'aikatan kiwon lafiya 5,000 da suke sadaukar da rayuwarsu a kullum wajen yin ayyukan agaji na ƙoƙarin daƙile cutar coronavirus.
Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.